Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah yan uwa za mu muku bidiyo mai matuƙar amfani. Bidiyon nan yan uwa ne wanda suke cikin channel ɗin nan suka roki akan mu nuna musu yadda za ka yi connecting, ma'ana yadda za ka haɗa wayarka da TV ɗinka. Misali kamar yanzu kuna ganin ga screen ɗin na wayana, to in ɗau screen ɗin wayana daga yadda nake ganin wa'annan application ɗin ya koma duk abin da yake cikin wayana ya koma cikin TV ɗina, ma'ana komai da komai na wayana in dinga ganin su a TV. So wannan shine bidiyon da zamu nuna muku. Ina roƙon idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel, kar ka manta da danna min subscribe da latsa ƙararrawa. Nagode. To amma kafin mu je in shiga ɗakin in nuna muku, ina so ku san cewar da farko mutum yana buƙatar Wi-Fi network, ma'ana service na Wi-Fi. Wi-Fi kowa ya san shi, gashi nan na janyo shi, kun gan shi nan a cikin wayata inda na sa hannuna. Kun ga wani guri? Kun gan shi? Kun gan shi haka? Wannan abun shine Wi-Fi. Kun gan shi ya fito yadda kuke gani a screen ɗin wayata. To kana buƙatar Wi-Fi, misali in za ka yi wannan hanyar kana buƙatar aƙalla ko dai waya guda biyu ko kuma kai amfani da
Ko dai kai connecting da wata wayar. Idan kana da waya biyu, ka kunna data na intanet ɗinta, sannan ka kunna Wi-Fi ɗin wayar, sai kai connecting da wayarka da wata da TV ɗinka, kana connecting ɗinsu so za su yi. Ko kuma misali ka mallaki irin wa'annan, shi ma kun gan shi na ana ce ma Wi-Fi, kun gan shi, za ka iya sa layinka kai connecting da shi. So ta wannan hanya biyu, idan ka kunna Wi-Fi ɗin sai ka bar datarsa a kunne, kai connecting ɗin service ɗin Wi-Fi ɗin da wayarka da kuma TV ɗinka, to shine za su yi connecting. Ko kuma misali kai connecting ɗin banda wayannan wayar, misali inda wannan wayar za ka yi connecting, to sai dai ka samu wata wayar misali daban, sai ka kunna data ɗinta da Wi-Fi ɗin, sai ka yi connecting ɗin internet ɗin su gabaki ɗaya. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je bidiyon mu nuna muku me muke nufi.
Yan wa, bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi connecting ɗin wayar ku da TV ɗinku, ya ba ku damar duk abin da yake kan screen ɗin wayar ku ku gan shi a cikin TV ɗinku. Wanda yan uwa da yawa a cikin channel ɗin nan su suka roƙi a nuna musu haka. So wannan ita ce bidiyon. Don haka yadda kuke gani nan, kun ga bidiyo ce muke kalla akan YouTube, a cikin wayata nake kalla yanzu, kun gani. So abin da za ka yi shine, na farko za ka je kan cikin wayarka. Idan ka je gurin wayarka, za ka shiga gurin da ake cewa settings. Idan ka shiga gurin settings ka latsa shi, za ka zaɓi inda aka sa network a ciki. Idan ka shiga gurin network, sai ka zaɓi inda aka sa wireless connection, sai ka zaɓa. Kana zaɓa, za ka ga in ka kunna Wi-Fi ɗinka wanda za ka yi connecting da shi, sai ka yi latsa shi, sai ka sa password ɗinka, sai ka yi connecting. Ni nawa Wi-Fi ɗin sunansa myself, gashi nan ina ƙoƙarin yin connecting da shi bayan na sa password da kuma za ku ga cewar ya yi connecting yanzu a nan gefe. Sai kuma ka je jikin wayarka ita ma, sai ka shiga gurin settings. Gashi nan ina nuna gurin setting. Ka latsa setting ka shiga, sai ka zo inda aka sa Wi-Fi, kun gan shi nan, sai ka latsa. Idan ka latsa, za ka zo ainihin Wi-Fi ɗina wanda na sa myself, gashi nan shi ma wanda ne connecting da shi da TV ɗina, sai ka zo kai connecting ɗinsa a cikin waya, gashi nan myself. To yanzu zan ƙoƙari in latsa shi. Idan na latsa, kuna gani yanzu na latsa. So yanzu zan sa password ɗinsa kamar yadda na sa a TV. Kun ga na sa, yanzu na latsa gurin connect. So kun gani yanzu yana ƙoƙarin connect yayi. Za ku ga cewar a gurin Wi-Fi ɗin gashi nan myself, Wi-Fi myself, ma'ana yana nufin yayi connecting kenan da Wi-Fi ɗina wanda na samu myself. So abu na gaba shine zan kuma dawowa gurin settings, sai in shiga gurin network, sai in sa more. Idan na latsa more, so akwai wani guri da za ku gani gashi nan ya fito yanzu ya sa display or wireless display. Sai ka shiga gurin, ga gurin da aka sa on nan.
Yanzu kun ga a kashe yake, sai ka latsa kamar yadda na latsa. Yanzu kun ga ya kunnu. So idan ya kunnu kamar yadda kuke gani, sai ku yi ƙoƙari ku fito, sai ku koma gurin TV ɗinku. A cikin TV ɗinku akwai wani application wanda ake cewa Cast Miracle. Gashi nan kun gan shi nan, gashi nan rubutun sunansa, gashi nan kun gani an sa Cast Miracast, ko kuma gashi nan an sa Miracast, sai ka shiga cikinsa. So kun gani yanzu da na shiga ciki, gashi nan yana nuna min alama WiFi yana harbawa, yana so ya connecting kenan. So yanzu kun ga na riga na kunna a wayata, gashi kuma na shiga a cikin TV na, yana ƙoƙarin ya connecting da wayata. Yanzu tsaya ku gani, za ku ga ya connect. Yanzu zai yi connecting da wayata. Kuma yauwa, yanzu kun ga ya sa tick na good, ya yi connecting. Kun ga yanzu abin da yake cikin screen ɗin wayata, kun gan shi yanzu ya fito a cikin TV na. Ga application ɗina nan, gashi nan na shiga YouTube misali, ga bidiyo nan na kunna playing. Kuna ganin bidiyon na kunna playing. Idan na ga kyamara nan na shiga, duk dai abin da yake cikin wayata, duk abin da na shiga a cikin wayata za ka gani. To ina fatan bidiyon ta
Wannan shine yadda ake connecting din waya Android ko Android ko ma wace irin waya ce, ko iPhone ce ko Android, da TV. So ina fatan bidiyon ta burge ku. Ka kumanta da sharing din bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, kuma ka kumanta da yi mana subscribe da liking din bidiyon nan. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mu haɗa.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.